Ni ma ina tare da ku, amma ban dogara da hadisin kullace ne ba, na tafi in yi kiyasi. Sai ce yadda zan gane ruwa yana da yawa, yawan da in najasa ta fada ba ta tasiri a kansa har sai ta canja, shine ka zo da hannunka ka juya ruwan. Idan ka zara hannunka a ruwa ka karkada shi, idan inda ka karkada ruwan motsin ruwan ya tafi ya game gaba ɗaya cikin ruwan, to ruwan kaɗan ne. An gane ko? Idan kuma ka juya hannunka ya zama iya inda ka juya hannu kai ta kallon ruwan kaga akwai inda ya tsaya bai motsa ba, to wannan ruwan mai yawa ne. Shi Abu Hanifa da wannan ita ce hujjarsa, bai dogara da wannan hadisin ba. Amma dai duka ukun nan da na gaya muku kawai suna cewa in dai ruwa mai yawa ne najasa ta fada cikinsa, wannan ruwa din bai zama najasa ba har sai ya canja. Amma idan kaɗan ne, wannan kaɗan ɗin idan najasa ta fada cikinsa ba ruwanka da ta canja ko bata canja ba. To me magana mafi inganci a ciki? Shi sa na kawo wannan magana rajiha, shine abin da mai littafin Ishmawi ya tafi akai. Ka koma Ishmawi, shi Ishmawi ya tafi akan cewa ruwa mai yawa da ruwa kaɗan idan najasa ta fada cikinsa ba zai taɓa zama najasa ba sai ta canza ɗanɗano da ƙanshi da launi. An gane ko? Haka mai Ishmawi ya tafi. Amma wancan ruwan da kaɗan ne ba mai yawa ba ne ba, makaruhi ne in an samu waninsa. Haka mai Ishmawi ya faɗa. Kun gane karatun? Makaruhi ne in dai ka samu waninsa, to barinsa shi yafi. Kuma wannan ita ce magana mafi inganci. To ya za mu yi da wannan hadisin, idza kana al-ma'u qullatayn lam yahmil al-khabath? Suka ce mafhumin sa ya ci karo da me mantuqi na wancan hadisin na Abi Sa'id al-Khudri. Kuma aka samu ta'arud tsakanin dalalatul mantuq dalalatul mafhum, za a yi watsi da dalalatul mafhum. Amma ana musu martani da cewa ai idan dalalatul mafhum khas ce, dalalatul mantuq am ce, to al khas yaqdi ala al am. Idan aka samu at-ta'arud bain al khas wal am, al khas yukhassisu al am. Almuhim, wannan wata mas'ala ce mai tsayi, ambatanta a nan zai iya ruɗe wasu daga cikin ɗaliban ilimi. Abin da ya kamata dai mu gamsu shine a wajen malamai ra'ayi biyu ne. Idan ruwa mai yawa ne, ya kai yawan da ya kai yawan tulu biyu, ko kuma yawan da in ka motsa shi wani gurin ba zai motsi ba, to wannan shine ruwa mai yawa. Idan najasa ta fada, a cewar su ba za ta yi tasiri ba sai ta canza ɗanɗano da ƙanshi da launi. Amma in bai kai yawan tulu biyu ba, ko bai kai yawan da in ka motsa shi ko ina zai motsa ba, a in yawan bai kai yawan da in ka motsa shi wani gun ba zai motsa ba, tunda in ka motsa ruwan duka zai motsa, kaga kaɗan ne kenan. Idan ruwa kaɗan ne, suna cewa idan najasa ta faɗa ta ɓata wannan ruwan. Idan mai yawa ne bata ɓata shi ba har sai ta canja shi. Idan kaɗan ne najasa ta faɗa cikinsa ta ɓata shi. Ko riƙe karatun? Ina ta maimaita ne, ina so hukuncin ya zo da a cikin kwakwalenku. Malamai na farko cewa suke idan najasa ta faɗa cikin ruwa, idan ruwan nan mai yawa ne ba za ta ɓata shi ba sai ta canza ɗanɗano da ƙanshi da launi. Amma idan ruwan nan ba mai yawa ba ne ba, idan najasa ta faɗa cikinsa ta ɓata shi ko da bai canza ɗanɗano da ƙanshi da launi ba. Hujjar su shirya hadisin ƙullate ni, gwargwadon yawan shine ya kai yawan ƙulla biyu da na ambata. Wasu suna cewa babu ruwanmu da yawa da kaɗan, su ne su Imamu Malik, da yawa ko ba yawa in dai najasa ta faɗa cikinsa abinda za mu lura in ta canja ya ɓaci, in bata canja bai ɓace ba. Ina gani yanzu ba wani iskali, kowa ya fahimci abin. Wannan kuma ita ce rajihan magana, sai dai makaruhi ne idan an samu waninsa, kamar da mai littafin Ishmawi ya faɗa. To muna da lokaci mu tafi na gaba ko? Allah ya masa rahama ya ce wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Hurairah kuma ma ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa la yaghtasilu ahadukum, kada waninku yayi wanka fil ma'id da'im, a cikin ruwa tsayayye, wa huwa junubun, alhalin yana mai janaba. Akhrajahu Muslim, Muslim ne ruwaito shi. A wannan ruwayar la yaghtasilu an karanta da la yaghtasilu ahadukum fil ma'i da'im wa huwa junubun, kada ɗayan ku yayi wanka a cikin mai ruwa, a cikin ruwa tsayayye. Adda'im suka ce shine arrakit. Me ake nufi da arrakit? Ruwan da yake asakin la ya taharrak, baya motsi. Ruwa kala biyu ne, akwai ruwan korama wanda in ka je za ga yana gudu da kansa ko, tunda in zaka tarye shi zai fita tsakiyar hannayenka ya wuce. Shine suke cewa ruwa sarki ne, ba a tare shi, ko ka tare shi zai nema kansa hanya. To wannan shine aljari. Shi yasa Ibnu Abdul Barr, Allah ya masa rahama, a cikin Alkifaya sai yake cewa ruwan ya kasu kaso biyu, akwai rakid akwai jarin. Aljari shine ruwan da yake gudu, akwai kuma rakid. Arrakid shine ruwan da yake tsaye cik baya motsi, ko da ya motsa sai dai mutum ya motsa ko kuma ƙarfin iska ya motsa shi, amma shi akan kansa a tsaye yake cik. Kuna gane karatun? To wannan hukunce hukuncen da muke magana fa, muna magana ne akan alma'ur rakid, ruwan da baya motsi. Amma ruwan da yake gudu na korama, ko da najasa ta shiga ciki ai za ta wanke shi ne ko, tunda gudu yake yi. Ana magana akan ruwa irin wannan wanda yake tsaye.
To shi alma'ur rakid, ruwan da yake a tsaye, kala biyu ne. Akwai ruwan da yake a kududdufi, akwai ruwan da mutane suka tara. Ka je daji ka ga ruwa ya taru baya motsi, wannan ma'ur rakid ne. Ruwan drum ɗinka ko swimming pool da ake da shi, shi ma ma'ur rakid ne, tunda ba gudu yake ba. Mafhum? To saboda haka wannan ma'ur rakid ɗin a hadisin aka ce me? La yaghtasilu ahadukum fil ma'i da'im, kada ɗayan ku ya wanka a cikin ruwa tsayayye, allazi la yajri. A wata ruwayar ya ce la allazi la yajri ko, amma a nan ya ce fil ma'i da'im huwa junubun, alhalin yana mai janaba. Walil Bukhari, a ruwayar Bukhari ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im, kada ɗayan ku yayi fitsari a cikin ruwa tsayayye, allazi la yajri, wanda baya gudu. Kaga an fasara ad-da'im din, kishiyar jarin kenan. Thumma yaktasilu fihi, sannan ya ce zai wanka a ciki. Wali Muslim minhu, a wata ruwayar ya ce minhu, ya wanka daga gare shi. Wali Abi Dawud, a ruwayar Abu Dawud, wala yaktasil fihi min aljanaba, kada ya wanka a cikinsa daga janaba. Idan muka ɗauko wannan ruwayar ta wa la yabulanna ahadukum fil ma'id da'im, za mu ga la yabulanna ahadukum fil ma'id da'im alladhi la yajri, sai ce thumma yaktasilu, an sa dhamma. Wata za a iya karanta a ce thumma yaktasil, a sa sukun. Za a iya cewa thumma yaktasila, duka ukun ya tabbata. Idan muka ce thumma yaktasilu, zai zamanto me? Idan muka ce thumma yaktasil, zai zamanto atafi ne a la yabulanna ahadukum fil ma'i, zai zama atafi ne akan yabulanna ko la nahiya. Yabulan fi'lu mudari'un ne majzumun bila an nahiya ko nunu din nunu tawkid ce, la ya shi sa aka mai da shi mansub, amma asali la yabul ne. Yaktasil sai zama adafi ne akan la yabul, zai iya zama majzumi, zai zama mansubi a ce thumma yaktasila. Idan mun yi ilhaqin thumma da mai wawul wawu, sai zamanto akwai an mudmara ba'da wawil ma'iyya ko in ce mai la ta'kul samaka wa tashrabal labana, misali la ta'kul samaka wa tashrabil labana, wannan ke wa tashrabal labana zai zama ko sai zamanto wawul ma'iyya. To sai zamanto an hana ka ka hada tsakaninsu, sai zama thumma yaktasila, ai thumma an yaktasila fihi, ko kuma ɗauka cewa thumma yaktasilu ne, sai zamanto yaktasilu zai zama wato ko akwai abin da za a kaddara a gun, shine za a kaddara me fa'ili na fi'ili din, sai a kaddara mubtada mahdhufun taqdiruhu huwa, thumma huwa yaghtasilu fihi, sai zama khabar ne lil mubtada mahdhufin taqdiruhu huwa. Yaghtasilu fi'lun ne, fa'iluhu damirun ne mustatir taqdiruhu huwa, jumla min al fi'l wal fa'il fi mahalli raf'in khabar ne lil mubtada mahdhufin taqdiruhu huwa, ay thumma huwa yaghtasilu huwa fihi. Amma dai damirun mustatir ne a gaban yaghtasilu, shi yasa ba ambace shi ba. A taƙaice dai a cikin waɗannan hadisan an hana mu yin wanka a cikin ruwan da baya gudu, mutum ya wankan janaba a ciki. To da wannan malamai suke kafa hujja da me? Da cewa ruwa idan mai yawa ne, da Allah ku riƙe karatun, waɗannan hadisan su ma hujja ne a wajen masu cewa idan ruwa mai yawa ne najasa ba ta tasiri a cikinsa har sai ta canja shi. Tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ya yi fitsari a ciki, saboda idan yayi zai iya canjawa. Haka suka faɗa. Yayin da Imamu Malik ya ce wannan hanin a nan ba na wajabci ba ne, ba na haramci ba ne, na karhanci ne. Da haka ruwa mai yawa ne ko kaɗan ne za ka yi amfani da shi, sai dai in najasa da ta faɗa ta canja shi ne. Ya ce wannan hadisin da aka hana yin wanka a ruwan da yake tsayayye ba a faɗa don komai ba sai don karhanci. Da Allah an gane karatun. Dalilin Malik shine, kuma shine abin da mai Ishmawi ya rinjayar a baya na gaya muku, idan ruwa najasa ta faɗa cikinsa, mai yawa ne ko kaɗan, najasa bata canja shi ba, to na ruwan za a iya amfani da shi. To Malik yana ƙara kafa hujja shi ma da wannan hadisin, ya ce dalili ne akan cewa ruwa idan najasa ta fada cikinsa bata canja shi ba, to makaruhi ne a amfani da shi, domin Annabi da ya hana a nan ba hani ne na wajabci na haramci ba, hani ne na karhanci. Allah an gane? Da haka a wajen Imam Malik makruhi ne yin wanka da ruwan kududdufi, ruwan da a tsaye yake wanda aka yi fitsari a ciki. Shi ma wanda ya fitsarin a ciki makaruhi ne, ba haramci ba ne ba. Wannan shine fahimtar Imam Malik, yayin da su kuma waɗancan suka tafi akan cewa haramci ne ba karhanci ba ne ba. To ba na son yawan ambatan masailul khilafiyya dan kada wasu su rude. Almuhim, babban abin da za mu ɗauka a nan shine wannan hadisin yana nuna mana idan ruwa najasa ta fada cikin sa bata canza ɗanɗano da kanshi da launi ba, a iya amfani da shi, amma makaruhi ne in an samu waninsa, saboda cewar me? Thumma yaktasul la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaktasilu fihi. A wata ruwayar la yaktasilu ahadukum fil ma'i da'im huwa junub.
Saboda galibi ruwa tsayayye baya kuɓuta daga wani ya fitsari a ciki. Amma tun da haka zo za ka yi wanka da shi, kaga ai bai canja ɗanɗano da ƙanshi da launi ba, amma aka ce kada ka yi saboda makaruhi ne ɗin kai. Dan Allah ku dawo tare da ni, ku haɗa kwakwalanku waje guda ku fahimci karatun nan. Zan taƙaice abin da muka faɗi a baya. Za mu yi watsi da wata matsalar mu tattauna wata. Ruwa ne najasa ta fa'a, ruwa ne kala biyu, akwai ruwa mai yawa, akwai ruwa kaɗan. Kowanne daga cikinsu idan najasa ta faɗa cikinsa ta canja ɗanɗano da ƙanshi da launi, malamai sun haɗa kan cewa ba za a yi ibada da shi ba. Amma idan ba ta canja ɗanɗano da ƙanshi da launi ba, za a iya amfani da shi. Gaba ɗaya wa'ancan hadisan haka suke nunawa, ruwan mai yawa ne ko kaɗan ne. Shi kuma hadisin la yaghtasilu ahadukum fil ma'i da'im wa huwa junubun, kaga an hana ka kai wankan janaba a ciki, kaga kuma baka yi alwala da shi ba kuma ma. Su kuma wannan suna nuna mana me? Makaruhi ne kai amfani da ruwan da najasa ta fada, ko da bai canza ɗanɗano da ƙanshi da launi ba. Dan Allah an gane? Wancan ruwa da najasa ta fada mai yawa ne ko ba mai yawa ba, bai canza ɗanɗano ba, bai canza ƙanshi ba, bai canza launi ba, duk da najasar ta fada ka iya amfani da shi. Amma hadisin la yaktasilu ahadukum fil ma'i da'im yana nuna maka me? Ka iya amfani da shi amma makaruhi ne, saboda wannan hadisin an hana ka, in ka bari shi yafi, in ka ki amfani da shi ka nemi wanda yafi kyau shi yafi, amma an kai baka da alhaki. Wannan shine fahimtar Imam Malik, kuma shine abin da yafi inganci. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa alihi wa sallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Ubangiji, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ya Allah, ka zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya. Ya Allah, ka yayi mana musibin ƙasar nan. Ya Allah, zaɓe yana cewa ka zaba mana shugabanni na gari. Allah, kai mana maganin duk abin da ya fi ƙarfin mu ya rabbal alamin. Ya Allah, ka yaye mana tsada a ƙasar mu. Ya Allah, yankunan da suke rashin zaman lafiya, Allah ka ba su zaman lafiya. Ya Allah, ka yafe mana zunubanmu, kada ka halakar da mu da zunubanmu, kada ka halakar da mu da abin da wawayenmu suke aikatawa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.